أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a masu kallonmu da masu saurarenmu a wannan gidan namu mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV, muna yi maku barka da wannan yammaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, Allah Ubangiji ka biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfinmu, Allah ka iya mana. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya, dan girman Alƙur'ani, dan alfarman shugaban halitta Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu saurare mu, abinda muka zo maku da shi a wannan yammaci shine nafilan da ake yi dan a samu kuɗi, nafilan samun kuɗi. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, idan ka yi wannan nafilan kuma ka yi wuridin nan, insha Allah in dai kuɗi ne kake buƙata, da yardan Allah zaka same su, insha Allah tabaraka wa ta'ala. Idan ka dawwama kana yin wannan sirrin, idan ka dawwama kana yin wannan sirrin, zaka sha mamaki yadda zaka ringa samun manya-manyan kuɗaɗe da yardan Allah. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayani wannan sirri mai albarka, in dai wannan shine farko shigowar ka gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryenmu ya dinga zo maku kan tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing don al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda aka yi wannan sirrin shine kamar haka. Wannan nafila za ka iya yin shi bayan sallar isha, ko ka bari shi tsakin dare, ko ƙarfe 2, 3 zuwa 4 nan, kuma za ka iya yin shi bayan sallar isha. Ana yin nafila raka'a biyu ne kacal, raka biyu ake yi. Idan za ka yi raka ta farko, bayan ka yi alwala, ka samu turare mai kamshi ka ɗan shafa, ko irin turaren ko almiski ka samu, irin farmiski ɗin nan, ko ka samu kamfani, wato ɗan garan batsa, kuma inda alkalin goma ka samu a cikin waɗannan turaren, idan ka shafa yayi. Na'am, sai ka tada nafila raka biyu. A raka ta farko ana karanta Fatiha kafa ɗaya, sai ka karanta inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin, inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin, ana karanta kafa 100. Idan ka yi ruku ka sujada, sai ka tada raka ta biyu. A raka ta biyu ana karanta Fatiha kafa ɗaya. Bayan Fatiha sai a karanta wa ufawwidu amri ilallahi inna Allaha basirun bil ibad, wa ufawwidu amri ilallahi inna Allaha basirun bil ibad, shine shi ma ana karanta kafa 100. Idan ka yi sallama, bayan in ka yi sallama sai ka koma sujada. Bayan ka yi sallama sai ka koma sujada, sai ka karanta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ina fata an gane. Idan ka yi sallama wannan nafila raka biyu din, sai ka kuma sujada, sai ka karanta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina, ana karanta kafa 40. Baya idan ka yi karatun, sai ka roƙa a sujadar, sai ka roƙa duk abin da kake buƙata na arziki a wajen Allah. Ina fata an gane. Idan ka gama roƙa abin da kake buƙata na arziki, sai ka dogo ka zauna, sai ka yi istighfari kafa 100, sai ka yi salati annabi kafa 100 adiya ga Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ka yi tawassuli da annabi, sai ka kara roƙa abin da kake so. Insha Allah idan ka dawama kana yi wannan nafilan, kuɗi ba zai ƙara yanke maka ba. Ko da yaushe zaka dinga kasance a cikin arziki, ba za ka rasa ba da yardan Allah. Wannan sirrin yana da matuƙar tasiri sosai. Jama'a, da Allah a yi ƙoƙari kar ya yi wasa da shi. Allah Ubangiji ya samu dace. Allah Ubangiji ya sa mana ijaba a cikinsa dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka.
In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, za ka iya tuntuɓar mu a kan number wayar mu ko ka kara tuntuɓar mu a kan WhatsApp number ɗin mu, amma kar a tura sako. Idan ka tura sako, sai ya kasance ba za mu samu buɗe sakonka da wuri ba. Na'am, kuma idan ka kira ko ta WhatsApp ko ta kira, insha Allah in dai abin da za mu tattauna a WhatsApp ne, sai mu tattauna a lokacin. Ina fata an gane. Na'am, kuma za ka iya ajiye mana tambayarka a kan comment section namu, insha Allah za mu duba kuma za mu baka amsa da yardan Allah. Allah Ubangiji ya sa mu dace, Allah Ubangiji ya karɓa mana addu'o'in mu dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. In dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryenmu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma Annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.